Sai ka ga mace ta tashi wato a wajen mijinta, ga ta musulma, ga ta mumina, ga ta ƙanita, ga ta ta'iba, ga ta muɗi ali zaujiha, amma mijin ba wacce ike ki sai ita. Saboda sharrin shaiɗanu sun zo sun zuba dafi a cikin ƙwaƙwalwa, wannan ruwan da zai bata ta zama mowa, ba bora ba, mowa, wato a bar so, a bar riritawa a cikin gida.
خالق الأكوان.
Nura Salihu Adam, wanda ake laƙabi da Salihan Nur. Ciwon daji Ni lafiyar ku nake jiye muku.
na gangar jiki.
Kina da ciwon daji ne? Ina nufin endocrine system. Kuma abin mamaki, da an samu isi enlargement prostate din. Kukuki, wato namijin kuka
Ita ce wato kabewa. Dan uwa, mun zo bayanin kuɓewa, dan uwa, ga ruman.
In ido ya rayu, to wannan ɗakin wanda bai huce rabin ƙwayar gero ba ya bashi gudunmawa. In kunne ne, in fata ne, in maƙogwaro ne, in ƙirjin 'ya'ya mata ne, idan mahaifarsu ce, idan ɓangaren ɗa namiji ne, ƙwallayen marainansa ne, duk abin da ka sani, ina tabbatar maka wannan ɗakin ya yi function na wasu sinadaran ruwaye wanda su ne za su bawa wata gaba gudunmawa ta yi aikinta lafiya. To Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wato wasu sinadarai da ake kira alhurmuni tanasuliya. In aka ce hurmuni tanasuli, shine ruwan da ke kewayawa gaɓoɓi na ɓangaren matantakar mata, ko in ce matucin mata, ko in ce mahaifar mata. Wa'annan sinadaran ruwayen idan suna saukowa daga ƙwaƙwalwa suka shiga cikin mahaifa zuwa matucin mata, to mace za ta iya samun ingancin lafiya kuma ta zama abar sha'awa da kwaɗayi a wajen mijinta. Haka kuma waɗannan wato sinadarai ko wannan jaka ake iya samun atakin na yawun shaiɗanu, wanda wannan yawun shaiɗanun yake iya zama guba, kamar yadda maciji ke zuba guba a cikin jikinka, to haka shi shaiɗan ike zuba guba a cikin ƙwaƙwalwar mutum, ɗa namiji ko mace, wanda zai damejin ɗin waɗannan ruwaye. Sai ka ga mace ta tashi wato a wajen mijinta, ga ta musulma, ga ta mumina, ga ta ƙanita, ga ta ta'iba, ga ta muɗi ali zaujiha, amma mijin ba wacce ike ki sai ita. Saboda sharrin shaiɗanu sun zo sun zuba dafi a cikin ƙwaƙwalwa, wannan ruwan da zai bata ta zama mowa, ba bora ba, mowa, wato a bar so, a bar riritawa a cikin gida. Wannan ɗigon dafin ruwan shaiɗanin ya tarwatsa, ya yi damejin ɗin wannan ruwa. Daga wannan lokacin zai kimsa ƙiyayya a zuciyarki, saboda idan aka samu damejin ɗin wannan ruwa, ki ɗauka da mijinki zai kusance ki, sai ki dinga samun mummunan ƙaiƙayi a al'aurarsa. Da mijinki zai kusance ki, sai ya dinga samun mummunan zafi a al'aurarsa. Da mijinki zai kusance ki, sai i dinga samun mummunan wari da ɗoyi da bashi a jikin al'aurarsa. Sai ya ji gaba ɗaya ya kyamace ki. Zaki ga ki da kyan fata, ga ki da kyan siga, in kin yi kwalliya kyakkyawa da komai, amma saboda wancan harin da shaidanu suka bayar sun yi damejin ɗin waɗannan sinadarai da kike zama a bar sha'awa, a bar riritawa, ya lalace. Wata kuma ba ruwan shaidanu, a'a, rashin kula da abinci ne, rashin kula da tsafta ne yake damejin ɗin wannan ruwa. ‘Yar uwa, ki gane, duk inda hucin wari da ɗoyi da ƙarni da bashi yake, zai iya ratsawa cikin jikinki, sai ya haifan miki wannan damejin ɗin waɗannan sinadaran ruwayen. Kuma da sun ɓaci, wallahi azim kin ɓaci.
Don ba za ki taɓa mahaifarki, ba za ta taɓa rayuwa ba sai da waɗannan ruwayen. Kaga mahaifa wani abu ne da Allah ya ajiye, wato factory ce ta ƙyanƙyasar da ƙwayaye da kuma ainihin product, samar da sigar yara ingantattu masu ƙoshin lafiya. Da an samu wannan matsalar, to ke kanki kin yi damage. Kai, bari in gaya muku, ina daga cikin lalacewar wannan ruwa mace ta samu mummunan ciwon mara, shine dysmenorrhea. Yana daga cikin damejin wannan ruwa ta samu a menorrhagia ko metrorrhagia ko amenorrhea ko cryptomenorrhea. Wannan misali a ce wato tsananin ciwon mara kafin jinin al'ada, ko kuma kwararar jinin al'ada fiye da kima, ko kuma komowar jinin al'ada bayan ya ɗauke, ko kuma ɗaukewar jinin al'ada a neme shi a rasa, ko kuma rashin haihuwa gaba ɗaya, mahaifan ma ta rufe. Damejin wannan ruwa da rashin sukunin mahaifa kan iya kawo wannan matsalar. La haula wala quwwata illa billahi al azim. A haka ne mata suke iya samun fara fitowar wato ƙuraje a mahaifa, sai a samu wato wasu rashes, 'yan ƙuraje haka sun fito a mahaifar, ko kuma a samu 'yan benign tumor, ƙananan tsirrai a cikin mahaifar, ko kuma a samu fibroid, shuri a cikin mahaifar, ko kuma a samu cyst, wato wasu jakunkuna ko wasu ƙulutai a cikin mahaifar, ko a ce ovarian cyst, ko a ce vagina cyst, ko a ce cervical cyst, ko a ce uterus cyst, duk da sauransu. Duk inda za ka ga wani tsiro, ko a ce ga nan dai fallopian cyst, ko a ce tumors, fallopian tumor, ovarian tumor, uterus tumor, cervical tumor, vaginal tumor, a ce ƙari ya fito. Duk damejin ɗin waɗannan ruwaye ne da Allah Subhanahu wata'ala ya zuba su a cikin ƙwaƙwalwa wanda suke saukowa zuwa mahaifa da ake kiransu sexual hormone, wanda da kun je asibiti sai ku ji an ce mace ta samu hormonal imbalance. Wannan hormonal imbalance ɗin ba ƙaramin masifa ce a gurin ya mace ba. Ku kiyaye da kyau. Kun ga kenan in aka ce hormonal, ana nufin fa hormones ne, ruwaye ne fa, sinadarai ne na wasu fluid wanda ba za ka taɓa rayuwa ba sai da su. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Shi yasa faɗin wannan program ɗin namu fa yana fa da yawa. Gashi yanzu mun ɗauko wannan ayar mun kawo ta ga 'ya'ya mata. A cikin wannan hormone ɗin akwai adrenocorticotropic hormone, akwai gonadotropic hormone, akwai ainihin follicle stimulating hormone, akwai oxytocin hormone, akwai luteinizing hormone, akwai androgen hormone, akwai estrogen hormone, akwai prolactin hormone. Wannan duk hormones ne. In ka ji an ce ma hormones, ba wani abu ba ne hormones, sinadaran ruwaye ne, fluid ne na magani, natural medicine gift from God. Wato magani ne naturally na ruwa da Allah ya zuba a cikin 'ya'ya mata, wata kyauta ce ta Ubangiji a cikin 'ya'ya mata. To idan ka ɗauki waɗannan sinadaran, akwai abubuwan da suke damejin su mata ba sani ba. Wato na farko, yi wa kai da kai rowa. In aka ce yi wa kai da kai, mace ta dinga yi wa kanta rowa, shine abin da zai gina jikinta, abin da zai kyautata jikinta. Tana da kuɗi sai ta ƙi cin wannan abincin, wallahi ta cutar da kanta a zamantakewar aure. Sannan kuma ta zo ta ce za ta dinga amfani da wato ainihin wato gwalagwaji. Kun san gwalagwaji? In aka ce gwalagwaji, ana nufin fa mataccen kayan miya ko rubabbun kayan marmari, su ne fa gwalagwaji. Haka kawai ki, to wallahi za ki zama gwalagwaji. Duk wacce take cin spare herbs or spare fruit or spare vegetable, an fahimta ko, wato kayan miyan da suka lalace, ko spare a leaves, ganyayyaki wanda suka mutu, to ita fa za ta ba wa jikinta gwalagwaji ne. Don abin da ake kira expire Wato abin da ya tashi daga zatin aikinsa da kwalitinsa ya haifar da waɗansu ƙananan halittu a cikinsa wanda ido ba zai iya gani ba sai ka ɗauko madubin likita, almijirhariya, ina nufin microscope. Duk abin da aka ce maka ya lalace, to ya samar da ƙwayoyi na halittu masu motsi masu rai, ko ya samar da waɗansu ƙwayaye da in kai amfani da su za su iya haifar maka da waɗansu halittu da za su yi damejinka. Kaga mai cin gwalagwaji, to ta ma yi shirin zama gwalagwaji a ɗakin mijinta. Haka kawai ga tumatiri mai kyau, ga tattasai mai kyau, ga kayan miya mai kyau, ga fruit ɗinki mai kyau, komai da komai, ki ce a'a, ke ba za ki sai wannan ba. Kuma maza ku ji tsoron Allah. Don haka kafin ya zama expire, ki zo ki sa shi gwalgwaji, yanyanka shi, ki shanya shi ya bushe. In ya bushe ki daka shi. To shine ma ɗan sauƙi sauƙinta, halittun ma sun bushe, amma kawai ki zo ki ɗebo gwalgwaji ki zuba su a cikin abin nan kofin ki, ki dama ki sha, ki ce ai ba komai. Kawai ki ɗura wa kanki gwalgwaji, to za ki zama gwalgwaji.
خالق الأكوان منزل القرآن.
Nura Salihu Adam, wanda ake laƙabi da Salihan Nur. Ga masu ɗauke da wata cuta da ake kiranta ciwon daji.
Manual ɗin da Ubangiji ya ƙirƙira na gangar jiki.
Ni lafiyar ku nake jiye muku. Kina da ciwon daji ne? Ina nufin endocrine system or glandular system. Al-ardi nabatan summa yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhrajan.
Sterculia setigera, bishiyar kukkuki, wato namijin kuka ke.
Shi wani tsiro wato na yakaɗin ita ce wato kabewa. Ɗan uwa, mun zo bayanin kuɓewa. Ɗan uwa, ga ruman abin alfahari ga gangaji.